بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan ko ya ce ina idan goman ƙarshe na Ramadan ya karato, a wasu masallatan sai a rasa wanda zai jagoranci mutane sallar tarawih saboda masu tashi su yi tahajjud. Shin mutum ba zai iya yin tarawihi a farkon dare ba, sannan ya tashi tsakiyar dare kuma ya sake yin tahajjud domin ƙarin kwaɗayin lada? Ko dai tilas ne mutum ya ɗauki rakawo'i 11 kare fi haka? Shi ma matsala ce da ya zama akwai saɓani a kai, illa dai la shakka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wuce raka'a 11 a dare. To amma ba lalle ba ne ya zama to wannan ya zama ka'ida. Ana yin tarawihi, tunda ana yin tarawihi sai ya zama to da aka shiga goma ƙarshe sai liman ya ce a to ni na gaji, guda ɗaya zan yi, don haka tahajjud zan yi. Ku mutanen masallaci ba ku da ikon tilasta shi, ba a tilasta liman. Babban misali a nan shine Sayyidina Umar. Sayyidina Umar shi ya tsara sallar tarawihi, ya zaɓi limamai su Ubay bin Ka'ab da su Tamimu Dari waɗanda ya naɗa. To amma shi kuma baya yin sallar, amma zai ba da sallan azhar, la'asar, magariba, isha, yanzu tarawih ya tafi gida abinsa. Sayyidina Umar ba wanda ya bi Umar gida ya ce sai ka dawo ka ba mu sallar tarawih. Kaga yana da damar bari, sai ya naɗa musu wasu waɗanda za su ba da sallah. Saboda haka don liman ya ce ba zai yi ɗaya ba, ba mai tilasta shi. Kuma na biyu, cewa za a iya haɗa biyu, la shakka wannan ma yana da asali tun zamanin Anas bin Malik. In ka duba littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, mujallal na farko, shafin 458, tun zamanin Anas bin Malik sahabi ne, gab da rasuwan shi, saboda yayi tsawon rai, tsawon rai da yayi sai ya kai lokacin da jama'a suna yin tarawihi a hada da tahajjud, wanda can farko ba haka ba ne, ɗaya ne kawai. Zamanin Sayyidina Umar guda ne. To amma da aka zo ana yi sai aka samu Anas sahabi, me kake gani game da wannan abin da jama'a suke bayan an yi tarawihi a zo a yi wani tahajjud? Anas ya ce duk lada suke nema, ku ƙyale su. Anas sahabin manzon Allah ne. Haka al-Imam Ahmad bin Hanbal shi ma fatawar da ya bayar ke.